Aka datse mishi hannu, to za a ba da raƙumi 500 diya. Idan aka yanke ma hannu haka, ko a faɗa ko a wani abu aka datse ma hannu, za a ba da diya raƙumi 500. Sai ce to ma ba lu haƙuɗi a tafi rubu'i dinar, yanzu kuma menene ya sanya dan na ɗauki abu rubu'i dinar kuma za a yanke ma hannu? Me yasa? Ina so ka bani amsa da aya ko Qur'ani. Menene yasa za a yanke hannu? Gashi kwa wato in mutum aka datse mai hannu, diya abin da ake badawa raƙumi 500, yanzu kuma a rubin dinar za a yanke hannu. Da kamata ai ya zama egal ko ya zan daidai wa daida, ya zan wajen yanke hannu ma ya kai me ya kai raƙumi 500 kan a yanke hannu. Abin da yake nufi kenan. Malam ya shiru. Lebura daga can gefe guda sai ce Allah ga wata mala, ga wani bako zai dan faɗo wani abu. Ya ce babu laifi, ai addinin musulunci ba wani ɗan gari ba bako, faɗo wani abu. Sai ya ce wannan abin da yake tambaya, ina ga inda zai iya kulawa, izzul amanati agalaha wa alkasaha zillal kiyanati fa ba ham hikimatar bari. Malam bako ya bada amsa, ya ce ai abin a ware ne, akwai bambanci wa tsakanin ha'inci da kuma amana. Ya ce zullul amana, izzul amanati, girman amana, agalaha wa alkasa, shi yake sa hannu ya arha, shi yake sa hannu ya tsada. Amana ita ce take sa hannu ya tsada, kuma ita ce take sa hannu ya arha. Ya ce zullul kiyanati, wulaƙanci na ha'inci da yi, shi ya sanya ha'inci da yi, shi ya sanya kawai a rubu'i dinar ake yanke hannun shi. Kuna fahimta? Zullul kiyanati sai ce fafaham hikimatar bari. Ya ce sai ku fahimci kawai hikima albari kenan, Allah kenan shi ne albari. Sai ku fahimci hikima ta Allah shi ne albari. Alƙali sai ce ai ban cancanci ba alƙali. Wannan bakon kai ya kamata ka zama alƙali. Ana zawa a lokaci guda ana ƙure alƙali na. To bayan Allah Imamu Darimi sai ya tuna da shi ma wancan abin da wancan mutum ya gaya mai, shi bai ya kwaɗai so yake kawai samu ɗan abin da zai dawo gida a ci gabar karatu. Amma sai ga yanzu ga wata kafa ta samu inda zai rama abin da Alhaji ya mishi. Shi ke da aka yi taro aka ce ai wannan bakon za a naɗa alƙali, wa an yi alƙali ba ilimi. Sai aka naɗa Imamu Darimi a zama alƙali. Aka kawo kaya na alƙalanci, aka tada komi da sanda da ta girma duka. Da gare yawa ya ce to jama'a ku tashi za mu fara aiki. Kawai sai aka ɗauko titi ana tafiya, alƙali ana tafiya, ana tafiya, a biyo nan, a biyo nan gurin. Sai aka zo, da aka zo daidai gidan sai ya ce ina gidan, ina mai gidan? Alhaji zo a gushe ma da gaban shi, ɗan ke daɗe alƙali, ran ke daɗe. Ya ce gidanka da ya shiga titi, rushe shi za a yi. Ya ce ba komai alƙali, a rushe, a rushe. Ya ce ina leburori? Aka ce gasu. Ya ce bakin nan a rushe. Alƙali yana tsaye da mutane. Aka zubda katangar ta shiga titi. Ya ce a sa igiya a daidaita gidan alhaji da gidan kowa, a daidaita. Aka daidaita, aka sha foundation. Sai da ya ga an fara gini za a tada. Sai ya ce Alhaji eh. Ya ce leburanka na shekaran jiya wanda kace in ya zama alƙali, ya ce ni ne. Ni ne leburanka na jiya wanda kace in na zama alƙali in zo a rushe nan gurin. Allah ya nuna ma aya kafin kibta da bismillah. An gane ko? To bari mu je inda muke kar mu.